A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau muna Litinin 27 ga watan Zulhaj, hijira 1447, wanda ya daidai da nawa ga watan Bature, 23 ko? 23 ga watan shida, shekara ta 2025. Karatunmu na Bulugul Maram daga masallacin marigayi Alhaji Hamza Mai Turare, Allah ya ji kansa da rahama. Yau muna zama na 37 kenan. Eh, zama na 37. Kuma muna cikin babi da yake magana akan sha'anin mai janaba da kuma shi wankan janaba ɗin. Kuma hadisin da za mu tashi yau shine hadisin Nana Ummi Salama, Allah ya ƙara mata yadda. Alhafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani, to a nawa dai hadisi na 104. Lissafin yakan iya canjawa. Eh, hadisin Sayyida Ummi Salama radiyallahu qalat qultu ya Rasulullah inni imra'atun ashuddu sha'ara ra'asi afa anquduhu li ghuslil janabati wa fi riwayatin wal haidati faqala la inna ma yakfiki an tahthi ala ra'siki thalatha hasayatin, rawahu Muslim. To wannan hadisin za mu tashi insha Allah, amma dai na san a lissafin naku yafi 102. Yawwa, a naku ba? Eh, an Ummi Salama sosai kuwa. To shine. To 131 ba? Yawwa, ina gani nan baya lissafawa da mukarrarat ko wa fi riwaya hakan an ce wa fi riwayatin baya lissafawa da shi. To shi yasa lissafin zai iya zama da bambanci. To an karɓo daga Nana Ummi Salama, Allah ya ƙara mata yadda. Tace qalat, tace qultu ya Rasulullah, tace nace ya ma'aikin Allah alaika salatu wassalam, inni mar'atun, ni mace ce, inji Nana Ummu Salama, ashuddu sha'ara ra'asi, da nake ɗaure gashin kaina, ina ɗaure gashin kaina kamar mu ce kitso kenan. Afa anquduhu li guslil janabati, to yanzu duk sanda na zo wankan janaba sai na warware kitson nan sannan in yi wankan janaba ko? Tunda an ce ai ana so a inna tahta kulli sha'aratin janaba, kowane gashi ƙarƙashin sa akwai janaba, ana so a sa ruwa a ruwa ya shiga ko ina, ya zama kowane gashi ruwa ya taɓa shi ko? To shine take tambaya, to su mata da suke yin kitso suke ɗaure gashin su, to ya za su yi kenan? Su ma duk sanda janaba sai sun kaga ai da wahala, duk sanda za a yi wankan janaba kaga sai dai su daina kitson kenan. A ce an yi kitso ba mamaki kwana ɗaya biyu janaba ta kama su, kuma a ce su warware su kuma yin kitso. Saboda haka kaga tambayar ta tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. To wa fi riwayatin, a wata riwayar ta ce wal haidati, wai ta iya yin wato in za ta yi wanka na al'ada, haila kai, jinin haila, eh al'ada, ita ma sai ta warware gashin nan. Faƙala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la, a kaga sauƙi na musulunci kenan. An fahimta? Eh, sauƙi na musulunci. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la, a inna ma yakfiki an tahfi ala ra'siki thalatha hasayatin, kadai ya ishe ki in kin zo wankan janaba ki kwarara wa kanki ruwa kwarara uku, ki kamfato ruwa ki kwarara aka, ki kuma kamfatowa ki kwarara, ki kuma kamfatowa ki kwarara so uku, ba sai kin warware kitsan ba. An fahimta? Iya haka in kin yi ya isa. Kaga kenan mata sun sami rangwame. Yawwa, kaga ba dan haka ba kitso ba zai yi ba, sai dai su haƙura da shi. An fahimta?
So saboda haka rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito hadisi. To shi ba a jin nauyi wajen yin tambaya akan hukunce-hukuncen addini. Abinda ya shige maka duhu na addini, to maimakon ka dinga yin shi da jahilci, kana yi ba daidai ba, musamman abin da ya shafi babin tsarki, babin alwala, babin sallah, babin azumi, babin zakka, babin hajji, wato arkanul islam dai. To kada mutum ya je yana yi wato da jahilci, an fahimta, ya zama ya samu halal a cikin rukunan musulunci. Saboda haka ba a jin kunya wajen tambaya cikin hukunce-hukuncen addini. Ga ɗaya daga cikin ummahatil mu'minin, Sayyida Ummu Salama, Allah ya ƙara mata yadda, tana tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tambaya dan me? Dan ta bi hanyar daidai. Ta jijji bayanai daga manzo Allah sallallahu alaihi yana faɗan cewa shi fa wankan janaba sai an wanke ko ina gashi, sai an tabbatar kowane gashi ruwa ya taɓa shi da shauransu. To sai take ganin ai in aka ɗaure gashi lallai lallai in wani ruwan ba zai taɓa shi ba an zo, saboda wani an ɗaure shi. To yaya za ta yi kenan? Sai ta yi tambaya dan ta ji menene abin da yake katari. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bata amsa da zance rababbe, kai tsaye ce mata la, ba sai kin kwance shi duk sanda zaki wanka ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mata da hukunci na shari'a wanda za ta tafi a kansa ita da dukkan matan duniya musulmi. Shine ba sai sun warware gashi ba lokacin da za su yi wankan janaba ko wankan haila. Malamai kowa ya fassara hadisin gwargwadon ra'ayinsa, gwargwadon yadda ya fahimta. Daga ciki akwai wanda suka ce a haila da nifasi sai ta warware banda janaba. An fahimta? Duk sanda za ta yi wankan jinin al'ada da take yi a wata-wata, to wannan in ta zo sai ta warware. Haka jinin da ake na haihuwa, in mace ta haihu, to a wannan lokacin shi ma in za ta yi wanka sai ta warware. Amma janaba ban da shi ba sai ta warware. An fahimta? Akwai haila, akwai wato mujibatul ghusl ko na mata, suna haila tana cikin abin da yake wajabta musu wanka, nifasi yana cikin abin da yake wajabta musu wanka, sannan kuma janaba tana cikin abin da take wajabta musu wanka. To a cikin malamai akwai wanda suke ganin a haila da nifasi sai sun warware kitso, amma a janaba shi kawai ba sai sun warware ba. Saboda in an lura wannan riwayar da muka kata cewa afa an quduhu li guslil janabati, sai aka ce wa fi riwayatin wal haidati ko? To wannan wa fi riwayatin din, malaman da suka tafi wannan matafiyar lallai suna da kallo akan wal haidati ɗin nan. Wataƙila in an bi riwayar a gunsu akwai wani abu da zai hana su kafa hukunci na shari'a da ita. Akwai wani dalili da a cikin riwayar ya sa ba za su, wataƙila a sanadi, wataƙila a matani da shauransu. Ba wai haka kawai maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta inganta za su juya mata baya su kawo ra'ayinsu ba. Ina ba ta an fahimta. Daga cikin malamai kuma akwai wanda suka ce a'a, ba wajibi ba ne mutlaqan. A ciki kuma akwai wanda suke ganin wajibi ne idan ruwa ba zai sadu ba sai in an warware. An fahimta? Yawwa, wasu suka ce kuma mandubi ne idan wato gashin bai da yawa, ko kuma in asalin gashin ya riga ya samu ruwa, to reshe ko bai samu ba, ba komai. Ina fata an fahimta. To ala ayyi halin dai malamai kowanne suka yi kallo, suka yi magana guda uku akan haka. To fiƙihun hadisin dai yana nuna alwala, ai mace ba sai ta warware gashin ta ba lokacin da za ta yi wankan janaba da lokacin da za ta yi wankan jini. Jinin nan na nifasi ne ko na al'ada ne. In ta tabbatar cewar ruwa zai sadu zuwa asalin gashin, zai sadu zuwa asalin gashin, to ko da sama bai samu ba, in dai Tushe ya samu na gashi, to shikenan. To muka ce malamai sun tafi akan kowa da ra'ayinsa dangane da al'amari. Imamu Ahmad shine mai ganin cewar a wankan janaba ba sai ta warware ba, amma dole a haila da nifasi sai ta warware. Yana kafa hujja da faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga Nana Aisha da ya ce mata tana al'ada, ya ce mata in qudira a saki ki warware gashinki wa mutashidi sai ki taje shi. An fahimta? To wannan da shi ya kafa hujja cewa to ai gashi nan Nana Aisha da tana al'ada da manzo Allah zai gaya mata ce wanka, sai da ya ce Salim dana, sai da ya ce wato ta warware gashin sannan sai ta taje shi sannan ta yi wanka. Ina fata an fahimta. Saboda haka da wannan Imamu Ahmad yake ganin a al'ada da nifasi lallai sai an warware gashin. Ina fata an fahimta. Imam Malik shi kuma ya ce yajibun naqdu, warwarewar tana wajaba in gashi ya jiƙa amma bai sadu zuwa tushen gashin ba. Amma in ya sadu zuwa tushen gashi asalinsa kenan, to ba sai ya an warware ba. An fahimta? Malikiya ba? Yawwa, in dai ruwan zai je tushen gashi ko da reshen bai samu ba, dai can ƙasan in mutsarar gashin shine tushen gashin, can ƙasansa. Dogo ne, ba irin namu ba. Su maza da mata duk gashi ne da su me. To kaga shi yasa za a ga hukuncin mu yana ɗan bambanta da namu. Faruk, kai kuma nan zaka dawo da kusa da su baba. To wa an Aisha radiyallahu anha qalat qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. An karɓo daga Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inni la uhillu al-masjida li ha'idin wala junubin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni ba na halatta shiga masallaci ga mai haila ko ga mai janaba. Mace da take al'ada ban halatta mata shiga masallaci ba, haka mai janaba ban halatta masa ya shiga masallaci ba, wannan sawa'un namiji ko mace. Yawwa, yawwa. Rawa Abu Dawud wa Sahabu Ibn Khuzaimah. Abu Dawuda ya rawaito shi kuma Ibn Khuzaima ya inganta shi. Masallatai ɗakin Allah ne. Allah ya girmama ta, ya tsarkake ta, kuma ya kiyaye wato ɗakunansa, masallatai kenan, daga dauɗoɗi. Saboda haka aka hana mai al'ada zama a masallaci don tsoron kada masallaci wani abu na ƙazanta ya same shi ya najasta shi. Haka aka hana mai janaba wato ya kusanci guraren yin sallah har sai ya tsarkaka. An fahimta? To menene abin da malamai suka faɗa dangane da shi wannan hadisin? Abu Hanifa ya ce haramun ne ga mai janaba da mai al'ada shiga masallaci, kai ko wucewa ma ba a yadda a ce ai masallacin hanya ne, ko sai ya zo ya ratso ta ciki ya wuce. Akwai masallaci, akwai haraba. Yanzu can ai haraban masallaci ne, to ba nan ake magana ba, a'a nan cikin masallaci kenan. Kaddara a ce akwai ƙofa a nan, ma'ana masallacin yana da ƙofa biyu. To sai yawwa a shigo ta nan a fita ta nan, sai mai janaba a ce yana so daga wannan layin yana so ya dawo wannan layin. To sai ga to ai tun daga masallaci a buɗe, ban maimakon ya yo kewaye ta nan ko kuma ya yo kewaye ta wannan layin, bari ga shortcut kawai ya shigo ya wuce. To in mai janaba a yadda ya zo ya ratsa ta cikin masallaci ba. An fahimta? Abu Hanifa ya ce ko ratsawa ba a yadda ya zo ya ratsa ba. Imam Maliku ya ce shi ma la yajuzul uburu mutlaqan. Ba wani ɗaga ƙafa da za a yi mai janaba ya zo ya wuce ta masallaci mutlaqan, saki babu ƙaidi. Illa li daruratin, sai idan da akwai wata larura, fa ya tawadda sai alwala. An fahimta? Kaja inda larura in ta kama dole sai ya wuce. An fahimta? To sai ya yi alwala. Ta yi wani ɗan hatsaniya ce ko wani ɗan hargitsi ne a inda in ba ta cikin masallacin ba ba hanya. An fahimta? To shikenan, wata ilma mabarta ne suka taru masu bin sa bashi ta hanyar da zai abu, in ba ta nan ɗin ya ratso ba so suke su kama shi. Yawwa, to kaga ya za a yi, sai ya yi alwala ya zo ya shige ta Kaji yadda ake addini malam, sanda ake girmama komai. Fa yatawadda, yayi alwala. Wastadalla bi hadisil babi wa qala bi annahu amun. Imam Malik gaba hujja da wannan hadisin da muka karanta, ya ce ya game, ba wani shamaki da za a yi masa. La yahillu masjida li ha'idin aw junubin. Saboda haka ba wani ɗan kafa da za a ce ko an ɗan rage banda wani banda wani ba, a'a, ko wucewa bai halatta ba. Saboda haka ya ce mai al'ada da mai jinin nifasi, to Abu Hanifa ya ce su ma ba za su shiga masallaci ba kamar mai janaba. Imam Malik ma shi ma ya faɗi kwatankwacin haka, ya ce dai shi yana cewa inda larura za a shiga, ka haufin ala nafsin aw mali, kamar tsoron rai. Ƙofa biyu ce da masallacin nan, to sai zamana akwai rijiya a bakin masallacin. Saboda haka sai zamana ita wannan ƙofar ana iya hango abin da ke faruwa har bakin rijiyar. Kawai sai aka gano wani yaro ya tuso bakin rijiyar zai faɗa. In aka ce sai an zagayo akwai matsala, za a iya faɗa, to kuma shi yana da janaba, to a nan ba batun alwala, ba batun abin nan, nan kawai sai ya runtumo ya zo ya ceci rai. An fahimta?
Ko ana yaƙi aka ce masallaci ne matsera.
Yawwa, ko ana yaƙi, kaga nan ma khaufin ala sai zama shine matserar da za a tsira a To ko da janaba a nan, to sai a shigo a tsira a zo.
Ko da jara'a.
Khaufin ala nafsin kenan. Au mali, dukiya, sai aka ga ita ma dukiya za ta salwanta, ita ma za ta salwanta, to shi ma a iya bi ta masallacin a je a tserar da dukiyar kar ta salwanta. Ma'ana gobara za ta kama ga shagon wani can misali a kusa, ana ganin gobara tana shirin ta je ta cimma gurin, to kai kuma ka gano kan ka kewaya ƙarshe za ta iya cimma gurin. Saboda haka sai dole in ka bi ta masallaci shine za ka je ka cin mata, ba matsala sai ka bi. Ina ba ta an fahimta. To Imamu Shafi'i da Ahmad su ne suka ce a'a, ya halatta su wuce ba sai sun yi alwala ba, amma da sharadi in an aminta ba za su ɓata masallacin ba, me jini ba zai ɗigo ya ɓata ba, in an aminta da wannan to sa iya wucewa. An fahimta? Amma Imamu Shafi'i ya ce kuma ba za su zauna ba mutlaka a masallaci. Shi ma ya bi ra'ayin su Imam Malik, kwata-kwata ba su zauna ba, amma wucewa sa iya wucewa, shi kuma da sharaɗin in an aminta ba za su ɓata masallacin ba. Amma Imamu Ahmad bin Hanbali ya ce za su iya zama a masallacin, amma idan jinin ya yanke kuma ta yi alwala. Ma'ana ba kafin ta yi wanka jinin ya tsaya amma ba ta yi wanka ba, to ya halatta ta zauna a masallacin, amma shi ma sai ta yi alwala. To yanzu duk a wannan mazhabobin guda huɗu, wanne ne ya halatta wa matan zama mutlaƙan ba wani sharaɗi? Babu. Amma yanzu suna halattawa. Gashi shine na ƙarshe, dama shi na bari mu zo a ji meye ra'ayinsa, tunda shi suke bin mazhabinsa, suke da'awar bin mazhabarsa, su masu da'awar salafiya, yawwa, wahabiyawa su masu da. To shi gashi abin da ya ce, na farko za su wuce in an aminta ba su ɓata masallacin ba, ɗaya kenan.
Kuma shi ma haɗari.
Yawwa. To na biyu ya ce za su zauna amma da sharaɗi in jinin ya ɗauke kafin su yi wanka, kuma shi ma sai ta yi alwala. Duk dan me? Don girmama abin da Allah ya girmama. Shi girmama sha'air na addini alamar tsoron Allah ne. Wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Wanda duk yake girmama sha'air na addinin Allah, masallaci yana ciki. Wata alama daga cikin alamomi na addinin Allah. Kai ku san masallaci cikakkiyar alama ce ta addinin Allah. To wanda duk yake girmama Allah ce wannan alama ce ta tsoron Allah. Kuma masallaci guri ne da Allah ya bashi alfarma. Allah ya ce wa man yu'azzim hurumati llahi fa huwa khairul lahu inda rabbi. Wanda duk yake girmama abin da Allah ya bashi alfarma, to wannan shi yafi alkhairi da shi gurin ubangijinsa. To sai aka zo kuma hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce ma kada ma su. To amma yanzu mutlaqan saboda me?
Yawanci sun ana buɗe makarantu na matan aure, su ne masu buɗewa galibi. To kuma galibi masallatai su ne gurin da ko kuma su ne musu lacca ko wata daura, sai a ce musu ya halatta su zo su
Suna mata
eh
sai a tara mata su masallaci ba.
A zo a yi addu'a, ka ji ba?
Wallahi abin ya
To duk wannan tsirfan kuma su suka fi kowa kelan bid'a a ce abu kaza bi wannan annabi ne ya hana sallallahu. Ga ayoyi na Qur'ani da suka nuna alfarmar gurin, a kiyaye alfarmar gurin, amma da ke suna su abu in ya dace da interest ɗinsu, in ya dace da wani abu, wata buƙata tasu.
Eh, suna ganin kamar ya yi kama da daidai ko ba daidai ba ne.
Yawwa, ba daidai ba ne in ya dace. Su duk sha'ani na harkan abin da ya shafi wa'azin mata da waye, to sunan lamba ɗaya ne su a wannan gurin. To saboda haka shi yasa duk yadda za a yi, komai raunin fatawa, komai rashin hadisin, ƙarfin hadisin da ta dogara da shi, in dai ta dace da wani ambition nasu, to za su ɗauke ta. Komai ƙarfin ingancin hadisi, in ya ci karo da wani abu da ba su yarda da shi ba, komai ƙarfinsa za su ruguje hadisin da rarraunan magana. Yanzu hadisin tawassuli, duk duniyar musulunci ta gama akan ingancinsa, ba wani mutum da ya taɓa cewa wannan hadisin yana da wata illa. Hadisin tawassuli, hadisin makawan nan da ya zo manzo Allah ya koya masa tawassuli. Amma duk duniyar wahabiyanci kuma tana faɗa da tawassuli, bayan hadisin da yake ingantacce gashi suna gani, hadisin Darir, hadisin Sahal ibn Hunayf, ingantaccen hadisi ne, kowa yadda da ingancinsa. Amma kuma za a ɗauko raunin hadisi wanda bai da rauni, wanda yake da rauni, amma in ya zama ya ƙarfafi wani abu nasu wanda to nan fa sai an shafa masa mai a ce ai za a yi.
Sai a gani.
To kaga addini ya zama wasa kenan, Allah ya kiyaye mu. To wa anha radiyallahu anha qalat, an karɓa daga gare ta, Allah ya kara mata yadda, ita na Aisha kenan ko, tace kuntu aghtasilu ana wa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min ina'in wahid, na kasance muna yin wanka ni da shugaba alaihi salatu wassalam a ƙwarya ƙwaya ɗaya. Wannan yana gwada soyayya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga ahalinsa da tausasa musu. Taktarifu aidina fihi, hannunmu tana sabawa a ciki, in na ɗiba sallallahu alaihi wasallam sannan sai ya ɗiba, ma'ana in na sa hannuna sai lokacin da na ɗauke shi kuma ya kai hannunsa, shine taktalifu aidina fi minal janabati, kuma wankan nan na janaba ne. An fahimta me yake nuna halaccin hakan? Yake nuna halaccin cewar ko ai shi mutum ba janaba ba ne shi. An fahimta? Dan kana janaba ka sa hannu a cikin ruwa, a farko dai ana so kafin ka sa, kamar yadda muka faɗa, ka fara wankewa sau uku, sannan ka dinga sa a cikin ƙwarya ɗin, babu wani damuwa. Wa zada Ibn Hibban, Ibn Hibban ya ƙara, hadisin na Bukhari da Muslim ne mutafaqun alaihi. Ibn Hibban ya ƙara cewa taltaqi aidina, hannunmu ma takan haɗu. Wani zubin na kawo hannu, ya kawo hannunsa maɗaukaki alaihi salatu wasalam, sai ta haɗu a cikin ƙwaryar. An fahimta? Saboda haka wannan yana nuna halaccin yin haka a cikin shari'a. Jawazu iktisalil mar'ati wa zawjiha min ina'in wahid, halaccin yin wanka da mace da mijinta a cikin ƙwarya ƙwaya ɗaya, kuma wankan nan koda na janaba ne. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an karbo daga Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna tahta kulli sha'aratin janabatan, ƙarƙashin kowane gashi akwai janaba. Fagsilu sha'ara, wanki gashi, ku wanki, ba ku shafi gashi ba, ku wanki, a zuba a cuɗa kenan, shine wankewa. A zuba ruwa a dirza shine wankewa ko. To wa anqul bashara ko wa anqul bisharata ko wanne ya samu? Wa anqul bisharata ko? Yawwa, yawwa, to ku tsabtace fata. An fahimta? Duk da ni a nan ya ce min wa anqul bashara, haka ya samu a nan ko?
Kuma aka sa.
Yawwa, to ku shi ma yayi wato ku tsabtace fatar. Rawahu Abu Dawud da Tirmidhi wa da'afa, suka ce hadisin yana da rauni. Wali Ahmad an Aisha nahawu, Ahmad daga Nana Aisha ya rawaito kwatankwacin sa, wa fi rawin majhulun, akwai rawi da ba a san shi ba, akwai ibhami kenan. Kaga wannan shine wankan janaba wanda ake cewa ta'mimul jasad bil ma, gama jiki da ruwa. Wato in baka iya wancan da muka wasafta ɗin nan ba, to in ka zo ka tabbatar duk jikinka ka zuba ruwa ka cuɗa,
Ka zuba ka
ka zuba ka wanke duk jiki, ka tabbatar ka zuba ruwa ka ta inda hannunka ba zai kai ba, inda wani ɗan tsumma mai kyau Ka jiƙa shi, ka haɗe, ka riƙe, ka diddirza, ka tabbatar ka yi haka duk jikinka. An fahimta? Har gun da mutum zai zama kamar yana yin tsarkin bayan gari, har nan mutum zai wankan janaba, to sai ya yi haka duka, ko ina da ina, don duk jikin ɗan adam matsirar gashi. An fahimta? Duk jikin ɗan adam matsirar gashi ne. To in mutum bai iya wancan wankan janaban da muka zama, to mutum ya tabbatar ko ina na jikinsa ya samu ruwa kuma an dirza. Shine abin da hadisin yake nunawa. So da haka saduwar ruwa zuwa gaba ɗayan jiki a wankan janaba fardun muhattamun, abu ne dole wanda aka lallanta shi. Abin da yasa aka ce duk ƙarƙashin shi gashi yakan hana ruwa ya sadu da jiki. An fahimta? Saboda haka shi yasa aka ce to lalle lalle in an zuba ruwan kuma a dirza, dan dirzawa za ta sadar da ruwan ya taɓa yawwa fata. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi ya tsautar da mu daga wato sarayar da wanke shi, ya zaburar da mu bisa kulawa da sadar da ruwa zuwa tsatsansa, ya bayyana cewa ƙarƙashin kowane gashi akwai janaba. Hakanan an rawaito daga Sayyidina Ali, Allah ƙara masa yadda, hadisin wanda duk ya bar bigiran gashi a janaba, wani bigiran gashi a janaba bai wanke ba, manzo Allah sai ce za a yi haka da haka da shi a cikin wutar jahannama, wal iyazu billah. An fahimta? Kaga kenan akwai uquba kan hakan. Kaga abu ya zama wajibi kenan. Sayyidina Ali ya ce tun daga lokacin nake komawa wanke kaina, in ba ma'ana in zan wanke kaina ba sau ɗaya ba, sai na wanke, na daɗa wankewa, na daɗa wankewa. Kuma aka ce ya kasance yana jan gashin sa ma, ya ja gashi, ja ya ja, ya zuba ruwa, sannan ya ja ya, tunda su Larabawa ne kamar yadda Sidi ya faɗa ɗazu. To yana yin haka duka saboda ya ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi waccan maganar. Saboda haka ƙarshen hadisi, ƙarshen babin kenan. Hadisin babin sun koya mana sifar yadda ake yin wanka da kuma adadin wanke gurare kaza, ana wankewa su kaza, ana wankewa kaza. Babin ya koya mana wanka wajibi ne kan namiji da mace lokacin da suka shiga halin janaba. An fahimta? Haila, nifasi, kafirci. Ko kafiri in ya musulunta, kamar hadisin Sumama da muka karanta, ko kafira in ta musulunta sai ta yi wanka, je wankan haila, wankan nifasi da kuma wankan wato jima' kenan ko. To bayan haka mun koya a cikin wannan babi an so yin wanka in an wa mutum ƙaho, wannan mustahabbi ne, ba dole ba ne. An fahimta? Sannan an so yin alwala ga mutum in yayi nufin zai koma wa iyalinsa bayan ya tara da su, yayi nufin zai koma, to an so yayi alwala kafin, yawwa, kafin ya wanka, kafin ya koma a tsakani. An fahimta? Kafin yayi babban wanka kuma bayan ya koma ɗin. Sannan na biyar, hana mai janaba da mai haila da mai nifasi karatun Alƙur'ani da kuma shiga masallaci. Sannan na shida, halaccin yin wanka tsakanin miji da matarsa a ƙwarya ƙwaya ɗaya. Wannan shine darussa ƙwaya shida da muka koya a cikin wannan babin na wanka. Saboda haka Allah ya kai mu wani satin a zama na gaba, za mu shiga kuma babi na taimama. Shi ma babi ne da yake da muhimmanci ƙwarai da gaske. Walhamdulillah, wassalatu amin, wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam.